Yauwa, ga wata fa'ida ma mai sauƙi wanda za ki iya yi a gida. Idan kina fama da ƙarancin ni'ima ko yawan bushewar gaba, ni'ima shine ruwan da mace take gani a gabanta, ko kuma in ce damshin da mace take gani a gabanta yayin da ta ji tana buƙatar namiji. To idan kina fama da ƙarancin ni'ima ko kuma kina so ki ƙara ni'ima a jikinki, kawai abin da zaki shine ki nemi furen tumfafiya. Wannan furen tumfafiya ne kamar yadda kuke gani. Zaki iya sa a tsitstsinko miki shi, sai ki ɗan samu ruwan ɗumi da gishiri ki ɗan wanke shi don yadda zaki iya cire duk dattin da yake jiki haka, ko kuma idan kina da ma'ukal ko kuma kaltufa ko kuma natural vinegar, sai ki wanke shi sosai. In kika wanke shi, sai ki shanya shi ya bushe. Zaki iya masa shanyar inuwa sai ya bushe. Idan ya bushe, sai ki daka shi yayi gari. Idan kika daka shi yayi gari, to wannan haɗin kin samu maganin ƙara ni'ima a gida mai sauƙi wanda zaki iya yi. Kawai zaki na ɗiban ƙaramin cokali kina zuba a madara ko nono. Amma idan son samu ne ki samu nono, domin nono ya fi madara amfani sosai. To amma in baki samu madaran ba, sai in baki samu nono ba, sai ki nemi madara. Idan madara kika samu, in ta gari ce, sai ki ɗan kaɗa ta da ruwa, sai ki zuba wannan cikin ƙaramin cokali ki sha. Idan kuma nono ne kawai, sai ki zuba ƙaramin cokali sai ki sha wannan haɗin. Wannan haɗin yana ƙara ni'ima sosai kuma yana ƙara wa mace abubuwa da dama, ba iya abin da muka faɗa na ƙara ni'ima ba, yana iya yin abubuwa daban-daban a cikin jiki. Saboda haka wannan sai ku tura 'yan uwa su amfana.